Uwa, barkanmu da saduwa a wannan rana mai muhimmanci, wato ranar Idi. Yana da kyau mu sani, ya 'yan uwa, akwai yadda shari'ar Musulunci ta koyar da mu yadda za mu fuskanci wannan rana. Da farko, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jinkirta mishi rayuwa har ya iso wannan rana, haƙiƙa abin da ya kamace shi bayan ya yi sallar asuba zai fara shiri ne domin ya tafi gabatar da sallar Idi. Sannan yana da kyau kafin ya bar gidansa ya tsaftace jikinsa, ya tsaftace bakinsa, ya saka tufafinsa mafi kyawu. Idan yana da sabon tufafi ya saka, idan ba yi da shi ya nemi tufafinsa mafi kyau ya saka. Idan yana da turare ya fesa, ya bar gidansa ya nufi hanyar sallar Idi. Mu sani kuma, ya 'yan uwa, duk wanda ya bar gidansa domin nufa masallacin Idi, to ba maganganu na haka kawai ya kamata ya dinga yi ba. Yana da kyau ya bar gidansa yana mai kaburburi da hailala da tahmidi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Musamman ma wannan sallah ta Idi wacce take da alaƙa da kaburburi da tahmidi da Allah ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kaburburi suna da tarihi matuƙa da kuma tushe wanda yake tikewa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin ya tabbata a cikin sunna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya layya da ɗansa, amma gabanin gabatar da wannan layya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko mishi da rago daga sama. Lokacin da ya danne ɗansa yana gab da ya yanka shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko masa da wannan rago daga sama. Mala'ika Jibrilu ya nabbaha shi da kalmar Allahu Akbar. Annabi Ibrahim ya ɗaga ido ya tabbatar da cewa mala'ika Jibrilu ne yake saukowa da rago, sai ya ce alhamdulillahi, Allahu Akbar, walhamdulillah. Shi kuma Annabi Ismail da yake ƙasa ana gab da a sa masa wuƙa a wuya, ya tabbatar da cewa an zo a cece shi ne, sai ya ce Allahu Akbar walillahi alhamdu. Kun ga kenan wannan kaburburi suna da tarihi matuƙa, musamman a wannan ranaku da aka umarce mu da mu yawaita irin waɗannan kaburburi. Yana da kyau mu sani kaburburin suna da sigogi da dama, amma mafi sauƙi a cikinsu shine mutum ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Wannan a taƙaice kenan. Ya 'yan uwa, wannan kaburburi haka za a ci gaba da karanta su har lokacin da mutum zai isa masallaci ya nemi guri ya zauna, domin wannan sallah tana da siffofi na nafila, ba siffofi irin na farilla ba ne. Don haka ba a buƙatan ƙarin wata nafila a yayin da mutum ya iso masallaci, sai ya zauna ya ci gaba da waɗannan kaburburi har izuwa a isowar liman ta lokacin da zai umarci a tada sallah. Daga nan ne zai tsaida wannan kaburburi ya saurari umarnin liman dangane da tada sallah. Bayan an idar da sallah kuma ya saurara ya ji huɗubar da liman zai gabatar, domin saƙo ne da ake gabatarwa al'umma musamman akan al'amura da suka shafe mu na yau da kullum. Sannan abu na biyu kuma ya saurari gabatar da layyar da liman zai yi, domin me? Duk wanda ya gabatar da layyarsa kafin liman, hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man dhabaha qabla an yusalli falyu'id, duk wanda ya yanka kafin ya sallah to ya sake wannan layya tashi. Wani hadisin kuma ya tabbatar da cewa duk wanda ya gabatar da layyarsa kafin ya shaida cewa liman ya gabatar da layyarsa, to ya sani cewa ya ciyar da iyalansa nama ne kaɗai, ba shi da wannan lada na layya da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar, da kuma ikon cewa lallai duk wanda ya gabatar da layya domin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa dukkan zunuban shi ne. Sannan kuma ranar tashin alƙiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai to da wannan dabba ta layya wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai maido da namanta a ninninka wannan nama har izuwa kashi 70 wanda za a saka a mizanin shi na lada. Sannan kuma dukkan kowane gashi na wannan layya Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙidaya mishi lada gwargwadon gashin dabbar da ya yanka. Har ila yau, ya ‘yan uwa, yana da kyau mu sani su ranakun sallah, mu sani cewa ranaku ne da ya kamaci ‘yan musulmai su sadar da zumunci, su kyautata wa ‘yan uwansu, su yi sadaka, kuma su ambaci Allah Maɗaukakin Sarki, su yi istighfari, musamman ma waɗannan ranaku masu falala ne matuƙa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, da ya tabbatar mana da cewa duk wasu ayyuka da ake gabatarwa a waɗannan lokuta, Allah yana ruɓanya lada kuma yana son gabatar da irin waɗannan.